Girma, mafi daraja, mafi kima sama da ya kiyaye ibada da Allah ya wajabta masa. Duk wannan ɗimuwar da kaga mutane suna yi, sun shiga cikin tashin hankali da firgici da razani, ai rashin kiyayewa ne. Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu wani abu mafi girma da bawa zai yi shi sama da abin da na wajabta masa. Amma ka duba yadda mutane suke wulaƙanta sallah. Mutum ba zai sallah, wa huwa alladhi la yusalli zuhra hatta ya'ti al-asr. Ba zai sallah azhar ba sai la'asar ta yi. Wa la yusalli al-asr ila al-maghribi, ba zai sallah al-asr ba sai zuwa magriba. Wa la yusalli al-maghriba ila al-isha'i, ba zai sallah magriba ba zuwa isha. Wa la yusalli al-isha ila al-fajr, ba zai sallah isha ba har zuwa al-fajr. Wa la yusalli al-fajr ila tulu'i shamsi, ba zai sallar asuba ba har sai rana ta fito. To shine Imam Zahabi ya faɗa a cikin Alkabair, ya ce wa man mata, duk wanda ya mutu akan wannan halin, to Ubangiji zai sanya shi a cikin wani wadi na jahannama, wanda Ubangiji subhanahu wataala ya faɗi, ya ce fawailul lil musallina, azaba ta tabbata ga masu sallah, alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke wulaƙanta su. Ai laysa tarku habi kulliya, ba wai waɗanda suke barin ta gaba ki ɗaya ba, a waɗanda suke wulaƙanta ta, suke tozarta sallah. Duk waɗannan abubuwan da kaga mutane suna ta yi, ana ta wannan rigingimu da abubuwa da wai da dukkanin abubuwan da muke fuskanta, ai rashin kiyaye. Babu wani mutum da yake saban Allah, duk laifin da kake a duniya, kowanne iri ne, kowanne irin laifi kake a duniya, in dai zaka daina, zaka kiyaye sallah, zaka ke yin sallah kan lokaci, wallahi zaka daina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa sallah ita ce take gyara aikin bawa. Shi yasa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito zai tafi, zai shiga ɗakin Ka'aba, Abu Jahl ya zo ya tare shi, ce zai taka kansa, wai in manzon Allah yana sallah sai ya taka kansa. Annabi ya ce masa, idan ka kuskura ka taka kaina ina sallah, wanda duk bai taɓa ganin ka mala'iku ba, tun daga jahannama za su zo su samu ka sasari su jahannama da kai. Sai ya ce fal yada unadiya, zan kira wasu ƙarti. Allah ya ce sanada zabaniya, ka ce masa za mu zo da zabaniya, kalla la tu'ihu wasjud wa qatri, da haka ka je ka kusanci Ubangijinka. Manzo Allah kuma ya zo washe gari, ya zo ya wuce, wani ya zo ya ce to ga fa mutumin can ya wuce, ka je ka taka kan nasa. Ni da mun ban taba ganin mala'iku ba, so nake kawai in ga mala'iku, je ka taka kan manzon Allah. Har ya idar da sallah bai je ya taka kan, ya ce kai, manzon Allah baya ƙarya, kuma fa in naje ne fa haka zai iya faruwa. Annabi idar da sallah bai je ya taka kan manzon Allah ba. Manzon Allah ya ce wallazi rabbu Ibrahim, na rantsi da ubangijin Annabi Ibrahim, manzon Allah, da ya kuskura ina sallah ya zo ya taka fuskata, wanda duk bai taɓa ganin mala'iku ba su ya gani, za su sauko tun daga jahannama su sa masa sasari su yi jahannama da shi. Daga jahannama za a sako sasarin har duniya, a sa sasarin a yi jahannama da shi. Da haka ɗan adam ya sani babu wani abu mafi girma a gurin sama da sallah.